أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. ‘Yan uwa waɗanda suke sauraron mu da kuma kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau mana 21 ne ga watan Almuharram, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1240 da ainihin wato biyu, yayin da daidai da 10 ga watan 9 shekara 2020, inda muke gabatar da darasi cikin littafin Alhadiyatul Hadiya ila Ta'ifatit Tijjaniya na babban malami Taqiyuddin Hilali. Allah ya ji kansa, Allah kai masa rahama, Allah ya sa ya huta. Mun kawo wasu hadisai guda biyu wanda shi malam ya kawo, wanda ya ja mu zuwa ga yin wa'incan laktocin guda biyu. Da abin da ya shafi wannan matsalar, abin da ka ji ita ce fahimtar mu, shine kuma ra'ayinmu. Ba ni da buƙatar in ci gaba da tattaunawa a kanta, kamar yadda na magana cewa da tana cikin matsalolin da Allah ke so mu ɗauki wani darasi a cikinta, matsalar iyayen ma'aiki, da a shekara 23 Allah ya saukar mana da tarin tirin ayoyi a kanta. Yayin da kaga har Ƙur'ani ya gama sauka Allah bai ce komai a kanta ba, to mafi alheri kai ma ka ja bakinka kai shiru. Abu ne wanda da Allah yana so mu ɗauki wani darasi kan mahaifin Annabi Ibrahim ya magana a kanta. Saboda haka ni bani da buƙatar in ci gaba da tattauna wannan matsala ɗin. Wannan shine wanda kuma yake ganin shi a babban malami ne, shi al'allama ne, yana da karatun da zai fito wa mutane, sai shi kenan yana iya yi, amma ya sani cewa in yi magana za a yi. Wannan shine kawai. Kuma duk irin wannan nasoshin in ka kawo, kawai kai la'akari da doron nassin ba tare da la'akari da wasu abubuwa ba. Ni ma yana da nasoshin da zan iya kawo maka irin waɗannan nasoshin, suna nan da yawa, wanda kai da kanka za ka fahimci yadda suke a zahirinsu suna buƙatar sai ka koma ka yi amfani da wasu ƙara'in wajen fassara su. Hakan kawai ba zai wadatar ba. Ɗazu ina magana da wani, na ce al'imamin Nawawi, Allah subhanahu wa ta'ala iji kansa ya masa rahama. Sannan wanda suka bibi program ɗin da na yi a satin nan da ya wuce akan matsalan Ali bin Abi Talib da nake ta magana a kansa, radiyallahu anhu. Lokacin da al'imamun Nawawi, al'imamun Muslim ya kawo hadisi a cikin Muslim ɗin akan wannan matsala, wace ce hadisin da ya tabbata cikin Muslim, wannan hadisi wanda shi al'imam Muslim ya kawo shi, babu min fada'il Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, hadisin 8000, da kuma littafin As-Sunan al-Kubra. Amir bin Sa'ad bin Abi Waqas yake cewa amara Muawiyatu Sa'adan, Muawiya ya umarci Sa'ad bin Abi Waqas akan wani abu. Faqala, sai ya ce masa: ma mana aka anta subba Aba Turabin, me yasa baka zagin Sayyidina Ali? Qala, sai ya ce: amma ma zakartu thalathan qala hunna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yace saboda na tuna abubuwa guda uku wanda Annabi ya faɗa a kansa. Ya ce a ce ina da ɗaya daga cikinsu ya fi mun duniya da abin da ke cikinta. Ya ce falan asubbahu, don haka ba zan taɓa zaginsa ba. Da Limamin Nawawi ya zo kan wannan hadisin a cikin Alminhaj a mujalladinsa na 15, shafi na 175, sai ya ce ƙauluhu, maganarsa da ya ce inna Mu'awiyata ƙala li Sa'ad bin Abi Waqqas ma mana'aka an tasubba Aba Turabin, me yasa baka zagin Sayyidina Ali? Dan akwai wanda suka ɗauki wannan hadisin suka yi masa fassara su ma kai tsaye, suka ce ai Sayyidina Muawiya ya umarci mutane ne, ya ce wa Sa'ad ne ya je ya dinga zagin Sayyidina Ali. Qala, sai al-Imam an-Nawawi ya ce al-ulama, qala, sai ya ce qala ulama'ul qala al-ulama'u, Malamai sun ce al ahadithul waridatu, hadisan da suka zo, allati fi zahiriha dakhalun ala sahabi, wacce suke kai tsaye akwai taɓa mutuncin wani sahabi, sai ya ce yajibu ta'awiluha, dole a yi tawilinta. Haka Imamun Nawawi ya faɗa. Ƙalu, suka ce wala ya fi duwayati siƙati, idan siƙoƙi suka ruwaito abin da ba a shakka wajen ingancinsa, illa ma yumkinu ta'awiluhu, to in akwai iskali to dole kuma a dawo a yi tawili. Al'imamin Nawawin kuma da ya faɗi wannan a nan, shi kuma ita fitan sai faɗi saɓanin abin da kuma ya faɗa a nan. Faƙaulu Mu'awiyata hadha laysa fihi tasrihun, ya ce maganan Mu'awiya wannan cewa tambayar da ya ce ma manaka an tasubba aba turabin, ya ce ba abu ba ne wanda ya fito ƙarara bi annahu amara Sa'adan bi sabbihi, cewa ya umarce shi cewa ya zagi wa Sa'ad bin Abi, ya je ya zagi sai na Ali. To kun ga a nan yayin da ya ce wannan abin bai fito fili ba, bai ce waccan matsalar ba ta zama nassi sarihi ba, yayin da Annabi ya faɗi amfani da kalman abi a nan, da an samu wasu hadisi ya fito ya sarraha ya ce babansa Abdullahi, to da shi kenan rigima da gardama da kace na ce ta riga ta ƙare. Wanda zai yadda yadda, wanda ba zai yadda ba kuma ya rage nashi. Amma al'imamun Nawawi, wanda mun yi bayani a nan wajen, shi kan shi wanda shi ya ma littafin Muslim babi, lokacin da ya kawo wannan matsalar shi da kansa, da ya kawo wannan matsalar shi da kansa, sai kuma ya yi da ya kawo wannan hadisin cikin ainihin wato Bukhari, cikin Muslim kai, ya kawo shi a babun bayani anna man mata alal kufri fa huwa fin nari wala tanfa'uhu shafa'a wala tanaluhu shafa'atun wala tanfa'uhu qarabatul muqarrabina. Da ya kawo wannan babun kuma sai ya tafi gaba, sai ya buɗe babun faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, shine wa anzir ashiratakal aqrabina, dan ya nuna cewa zaka mutu akan kafirci ne idan wani mai gargaɗi ya zo maka. Wanda mun yi bayani akan matsalar nan, muka ce kowa ya yarda cewa kalman al'abu tana ɗaukan uba wanda ya haife ka, tana ɗaukan kaka, tana ɗaukan ɗan uwan uba. To a cikin babubbukan da al'imamun Nawawi ya kawo cikin wannan babubbukan, babun wa'anzar ashira ta kal'aqarabi, ga Annabi ya tara wasu mutane yana kiransu, yana ya bani fulan, ya bani fulan, ya bani fulan, har zuwa inda ya zo ya kawo hadisin da ikira mutane. Cikin mutanen da ya kira akwai ɗan uwan mahaifinsa, shine Abu Lahab. Kaga lokacin da ya kira su, anna khailan, ya ce a ra'aitukum, ba ku gani ba, a ra'aitakum law akbartukum anna khailan takhruju fi safi hadha aljabal, da zan ce muku ga dokuna suna zuwa ta bayan wannan dutsen, za ku saka muku hari, za ku gaskata ni? Cewa suka ba mu taɓa kama ka da ƙarya ba. Sai ya ce fa inni nadhirul lakum bayna yaday azabin shadid, ina muku gargaɗi cewa kafin azaba mai daɗi ta zo. Lokacin ne Abu Lahab ya miƙe ce tabballaka ya tabballaka amma jama'atana illa li hada. Waccan ayat ta sauka, tabbat yada abi lahabin wata. Kuma mun faɗa mun ce mutum huɗu ne suka tarar da saƙon da Annabi ya aiko cikin 'ya'yan mahaifin da Annabi babansa ya haifa. Shine ɗan ƙaramin cikinsu, baban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, shine ɗan ƙaramin cikinsu. Don haka akwai Abbas, akwai Hamza, wannan ba wanda ya saɓani kan musuluncinsu. Sannan akwai Abu Lahab, akwai Abu Talib, ba su musulunta ba. Duka wa'annan sun koma zuwa ga Allah, sun riga Annabi rasuwa. Wanda ya tsaya shine Abbas. Shi yasa da Annabi ya bar duniya, da za a raba dukiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne, kaso uku za a yi. Yanzu Abbas shi za a ba a matsayin baban Annabi lokacin da Annabin bai duniya, sannan sai a ba yarsa Fatima, sannan sai a ba matansa. Da rabon dukiyar za a yi. Saboda haka mu dai iya abin da muka fahimta kenan, mun tsaya iya nan.
Wanda iga ya tumbatsa ya zama al'allama zai yi bayani, sai ya yi bayani. To shine malam ya ce wa qad taqaddama hadithu wafata Abi Talib, ya gabata hadisin Abu Talib, wa hirsin Nabi, da kwaɗayin Annabi, ala najatihi, akan tsirarsa. Fa sabaqa alqalam, alƙalami na ƙudura ya gabata saboda wata hikima ta Allah. Wa mata Abu Talibin kafiran, Abu Talib ya mutu ba musulmi ba. Wa hazinan Nabi sallallahu alaihi wasallama alaihi, Annabi ya bakin ciki a kansa, iz mata kafiran, lokacin da ya mutu ba musulmi ba. Fa anzalallahu ta'ala alaihi, Allah ya saukarwa da Annabi ta innaka la tahdi man ahbabta, kai ba za ka iya shiryar da wanda kake so ba, walakin Allah ya hadi man yasha'u, Allah shi ke shiryar da wanda ya ga dama. To kun ga shi wannan akwai tabbas ya riske musuluncin, saƙon Allah ya zo, an kira bai karɓa ba. Wa taqaddama, ya gabata aidan kuma, indarun Nabi, gargaɗin da Annabi li ashiratihi, ga danginsa, al-aqrabina, na kusa, bi amrillahi ta'ala. To wannan wa'azin da Annabi ya ma danginsa na kusa, kun ga shine tsayuwar hujja a kansu. To ba mu san wace hujja ba ce ta tsayo akan iyayen Annabi da aka tura su wuta ne. Shine kawai da babban dalili. Saboda haka wannan matsalar daga yau ni na riga na rufe ta, na gama magana akan ta, na rufe ta kenan. Sai ya ce wa qawluhu li Fatima bint Muhammadin, magana sa da ya faɗa ma Fatima, ya ce salini, ki tambaye ni, min mali ma shi ita, daga dukiyata duk abin da kike so. Sai ya ce wa an ƙidi nafsaki minan nari, ki tsamar da kanki daga wuta. La uguni anki min Allah shay'a, ba zan iya miki amfanin komai a wajen Allah ba. Sai malam ya ce fa ya lillahi al'ajabu, abun mamaki ya tabbata ga Allah. Ya ajizun nabi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gajiya, an yudkhila ammahu aljanna, ya shigar da amminsa aljanna. Wa yaqulu libnatihi, ya ce wa yassa, ma sami'tum, abin da kuka ji. Thumma yadmanu aljannata likulli jaddin litijjani min aljadd alhadi ashara wal jaddati hadiya ashara. Kun ga ita ce bannan da aka samu. Ga Nana Fatima yassa, ga wasu inda aka tabbatar suna da alaka da annabin. Yanzu Abu Lahab da muka faɗa, mun ce da baban Annabi da shi babansa ɗaya. Ga kuma Ƙur'ani ya sauka ya tsine mai albarka, ya ce tabbat ya da Abi Lahabin wata. Wannan baka da yadda zaka di yadda kake son manzon Allah, tunda Qur'ani ya tabbatar, ba ruwan Allah, dole mu karɓe shi a haka. To inda mun samu irin wannan nassin, shikenan magana ta ƙare. Wanda zai yadda yadda, wanda ba zai yadda ba shikenan kada yadda, wannan matsalar sa ce. To yanzu a nan wajen ga wanda yake da alaka da Annabi ta ɓangaren da babansa da shi ɗaya, amma Annabi ya kasa lamunce masa wajen ya shigar da shi aljanna. Sannan sai ya zo Shehu Tijjani, sai ya amince wa kakansa da kakan kakansa har zuwa na 11 ashara min al-ab wal um, ta ɓangaren uwa da uba, ila mauti Isa bin Maryam, har zuwa kuma lokacin da Allah zai dawo da Annabi Isa ya mutu. In kai baya da kakansa na 11 ɓangaren mata da kakansa na 11 ɓangaren maza, duk 'yan aljanna ne. Shi Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. To shi Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, daga kuma kansa har zuwa mutuwar Annabi Isa, duk wanda yake da alaka da shi Allah mun ce masa aljanna. Ko a ina aka samu wannan karatun? Shine malam ya ce subhanaka hadha buhtanun azim. Sarki ya tabbata ga Allah, wannan kirkiran ƙarya ne. Bari mu ji wani shishigege, wani shirki, wani dibgege, wani kinkimeme daga cikinsu, shi ma a wannan gari namu na Kaduna. Bari mu ji me yake faɗa akan shi Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Bari ku ji abin da yake faɗa.
Sannan shi yana da dukiya, ana mai kasuwanci da ita. An sani ko zuwan shi Jami'atul Qarawiyyin dan hukuma 70 ya je. Lokacin yana wannan tafiye-tafiyen, yana kamar yana naƙuda a lokacin.
Yana cikin naƙuda, ka san mace tana naƙuda ba zama, ya kai ya kawo, ya kai ya kawo, ya zo Jami'atul Qarawiyyin, ya shigo da raƙuma 70 masallaci. Yana shiga ya ajiye su, ya shiga ya yi nafila, ya fara jan carbi. Mai gadi ya leko ya ce, "Haba malam, ya za ka shigo da raƙuma cikin masallaci? Za su yi kashi su bata masallaci." Maulana ya fara jan carbi kuma sai ya masa ishara, ya kada kai, ya ce ba za su yi ba. Sai mai gadi ya ji haushi, shi ya saba ko mai.
To, wannan wata kissa ce zai bayar. Shi Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya tafi wani masallaci a Ƙirawan, da haka sai ya shiga masallaci da raƙuma. Sai mai gadin masallaci ya zo ya ce, "Ya za ka zo ka shigo masallaci da raƙuma, in suka yi kashi ba?" Sai ya ce ba za su yi kashin ba. To bari ku ji, za ku ji zai ba da kissa cewa ya yi wata ɗaya Shehu Tijjani yana cikin masallaci, bai ci abinci ba, bai zagaya ba, bai je bayan gida ba. To su kuma su ma raƙuman ko haka suka zauna a wata ɗaya, su ma ba su ci abinci ba, su ci komai ba, wallahu a'lam. Wannan dai yana daga cikin falalar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Bari ku ji.
Ke ai magana, shi kuma wannan yake magana, ci haba malam, ga ka kaman malami amma baka san darajar ɗakin Allah ba. Bai san shi ne ɗakin Allah ba.
To.
Ma wasa ni ardi wala sama'i, wasa ni qalbu abdi.
Kun ji, ya ce wai ga ka kaman malami ka shigo kaman ka san darajar ɗakin Allah, ashe baka sani ba. Sai ya ce wai bai san cewa Shehu Tijjanin shine ɗakin Allah ba. Saboda haka kullum ba su da wata magana daga Shehu Tijjani. Yanzu kwanan nan fa ana rikicin fa an zagi Annabi ma, an yi katun ɗinsa a Faransa. Na ga wani a cikin su ya sa lakca, wai zai bayani wane ne Shehu Ibrahim. Maimakon ya je bayani wane ne Annabi Muhammad, mai faru a Makka a shekara 13 ya batti ya yi hijira, menene dalilin da yasa Allah ya ce ya rama abin da aka yi masa? Sannan a ka'idar duniya idan an maka abu ka rama laifi ne? Eh, to sai ya tafi wani je bayani akan wane ne Shehu Ibrahim, wane ne Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu.
Allah ya ce sama na ba ta ɗauka na, ƙasa ta ma ba ta ɗauka ta, amma zuciyar bawa na mumini tana ɗauka na. In Shehu Tijjani bai zama mumini ba, ina muminan suke?
Saboda haka ka ji maganin cewa idan Shehu Tijjani bai zama mumini ba, ina muminin suke? Na sha faɗa a nan, nace gabaki ɗaya fa Shehu Tijjani nan fa da ake ta hayaniyan nan, ake ta rigimar nan har yanzu, gabaki ɗaya fa Muhammad bin Abdulwahab ya riga shi zuwa duniya da shekara 35 fa. Babansa ne. Amma kai ka ci yadda aka zo aka kambama al'amarin Shehu Tijjani kamar shi ne ma asalin addini, duk wani abu daga bayan shi zai. Haka fa mutane suke fahimta ba. To bari mu karasa, bari mu ji shi mu ji gaba.
To shine sai Shehu Tijjani ya yanke wuri ya ce masa, "Bawan Allah, idan raƙumi ɗaya ya kashi ka kwashe duka 70 ɗin na baka." Sai ce alhamdulillah. Ya ce madalla. Ya ni fa yanzu fa ba mai gadin masallaci ba ne, kuma mai gadin raƙuma ne ni. Ai ya zo ya zauna ya zura wa raƙuma ido yana Allah ya sa ɗaya ya kashi. Shiru kake je ba ijaba. Har dare gari ya waye, washe gari, washe garin, washe gari, washe garin, washe gari, a aka yi sati Maulana bai fito daga masallaci ba, bai taɓa ruwa ba, bai bayan gida ba, bai ci abinci ba, bai bacci ba, bai fira ba, sai dai ni ke ce Allahu akbar, ya zauna ce la ilaha illallah, yawa Annabi salati, ko bai bacci ba. Ga raƙuma ko ba su yi fitsari ba, ba su yi kashi ba. Sai mai gadi ya ce ta.
To kun ga irin wannan da za a zo ana ce maka wani ya wata ɗaya bai ci abinci ba, bai yi bayan gida ba, bai yi kaza ba, bai yi kaza ba, ba burgewa ba ne, don bai kai Annabi imani ba da sanin Allah. Dan ga Ƙur'ani nan Allah yana cewa annabin ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu aw unqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil qur'ana tartila. Annabi yana yin bacci. Yasa lokacin da mutanen nan guda uku suka zauna suka yi mitin, suka je gidan Annabi, hadisi yana Bukhari da Muslim da sauran littattafai na sunan, suka tambaya ibadar Annabi yake, mai ruwaye ya ce ka annahum taqalu, kaman sun rena ta. Suka ce ina mu ina Annabi, mutumin da an gafarta masa ma taqaddama min zambihi wa ma ta'akhkhara. Ɗaya ya ce to shi zai dinga yin sallah da daddare, yanzu ba zai yi bacci ba. Ɗaya ya ce zai dinga yin azumi, ba zai ci abinci ba. Ɗaya ya ce ba zai aure ma.
Da suka dawo aka ba Annabi labari ga abin da kowannensu ya faɗa. Annabi ya sa aka kira su. Me ya faɗa musu? Ce masa inni la akhshakum lillahi, na fi ku jin tsoron Allah, na fi ku kiyaye dokar Allah. Ya ce musu amma ana, amma ni, Annabi ya ce ina yin bacci sannan tashi in yi sallah, tare da cewa yanayin baccin Annabi ba daidai yake da ragowar baccin mutane ba. Baccin annabawa idan ke bacci, zuciya ba ta bacci. Annabi ya ce ina kwantawa, radiyallahu ta'ala anhu, dan yayi wata ɗaya bai bacci ba. Ba wani abu ba ne, ta yi ba mamaki ɗabi'arsa ce, ta yi ba mamaki wani abu yake sha shi yasa bai yin bacci, ta yi ba mamaki matsala ce ya samu. Amma dai tunda Allah ya ce wa ɗan adam waje alna nawmakum subata, baccin da kuke mun sanya shi ya zama hutu. Allah ya ce wa min rahmatihi ja'ala lakum al-laila wan nahara litaskunu fihi, wanda ba za ka samu natsuwa ba dole sai ka yi baccin kake samun natsuwa. Da haka mu maganar da kuke faɗa kuka ce ya ce idan qila anni sha'an fazinuhu me to ai wannan maganar ya kamata ku auna yi. Shin Annabi yana bacci? Eh, yana yi. Annabi yana cin abinci? Eh, yana ci. Tare da cewa ya faɗa cewa da ya ɗauki azumi wusal ya ce wa sahabbai ko ku karya, suka ce ai kai ma kana, ya ce ai ni Ubangiji na na ciyar da ni ya shayar da ni. Tare da haka Annabi yana yin azumi, yana cin abinci. To wannan duk irin wannan abubuwan ake kawo a ruɗe mutane, a nuna maka cewa na Allah ne. In kuma ka ɗauke shi ka auna shi da karantawa manzon Allah sai ka zero. Don yanzu wannan yayi wata ɗaya bai bacci ma, bin Annabi ko saba ma Annabi? Sannan Annabi ya ce ina yin azumi yau in yi, gobe in sha. Sannan ya ce ina da mata, shi yasa ya fi kowa yawan mata ma. Shi yasa ko ɗalibi ne ya aure ya riƙe mata kuma a ci gaba da rigimar karatu da shi, shine da gasken ya san harkar rayuwa. Bari mu ci gaba da Shehu.
Lallai fa na tsokano ta. Sai ya ruga wurin Maulaya Suleiman sarki, ya ce ranka ya daɗe, kai ke neman manya fa, wallahi babba ya zo. Eh, babba yana nan a masallaci. Ya ce aka yi? Ce kaji kaji. Ce maza je ka jira fito ka zo da shi. Ya zo ko yana ta jira. Bayan wata guda Maulana ya fito. In ka gan shi za ka ɗauka wata ne daren 14, banda haske ba abin da ke. Shi yasa wanda yake bin Shehu Tijjani kar ya damu wasu suna faɗin maganganu. In ka san mutum kar ka damu an faɗi maganar banza a kan shi, kar ka damu, ka yi murmushi ka wuce kawai. In ka ga irin masu wannan hayaniyan, masu surutai ko masu zage-zage, in kana da wani abu a aljihu ka zaro ka ba su kawai, ka wuce su kawai, kar ka damu da su, ba su san wanda ake maganan ba ne. Shikenan sai mai gadi ya zo ce barka da fitowa, ce barka ne, an fito lafiya, ce alhamdulillah. Dama mai martaba ne ce in kun fito yana son ganin ku, ya ce ni ba bakonsa ba ne, ni bakon Allah ne. Shi yasa da na zo ban je gidan kowa ba, na zo ɗakin Allah. Har ka ne muka kore ne, ce ai ban san ka ba ne lokaci, amma yanzu kam ai mun san ku. Mai gadi ya fara shafa kai, ya ce yaya ne? Ya ce wallahi akan wakan da za a ce maka mun a gani martaba, wallahi da na samu alheri. Maulana ya ce oho, Allah sarki, magana kenan. Ce to muje. To wannan ma karatu ne. Tijjanawa, ku zama ƙofa ta alkhairi ga yan uwanku. Kar ka zama makulli, ka zama mabuɗi. Duk wanda zai biyo ta wurin ka ya amfana, to ka buɗe. Kar ka zama kai baka taimaki mutum ba kuma ka kulle mai ƙofa. Kar ka zama haka. Shehu Tijjani yana da duk inda ya ga wani zai amfana, in dai babu saban Allah, zai motsi a wurin, wallahi zai motsi a wurin, radiyallahu anhu. To shine sai ce to mu je. Ana zuwa ko da mai martaba ya ido biyu da shi, sai ya ga duk duniya ba wanda yake so kamar shi, saboda yayi kama da Sayyidina Hassan din da muka faɗi ɗin nan, alaihi salam.
To dama sun ce Shehu Tijjani jikan Hassan ne. To ba mu san inda shi ya ga Hassan ba, ba mu san inda, sai dai a faɗi siffan Hassan. To ko a tarihi an ga siffan Hassan ɗin ne, sannan aka zo aka auna shi da Shehu Tijjani, shi kenan. Kaga dama shi sai da na Hassan an ci yana cikin wanda suka yi kama da manzon Allah. Kaga kenan shi ma Shehu Tijjani hatta ta ɓangaren kamanceceniya ta halitta ya yi kama da wa? Ya yi kama da manzon Allah. Shi yasa wani ya tsallako can kwanaki, wani fari aka zo ana nuna mutane shi, ana cewa ga manzon Allah na, duk wanda ya gan shi manzon Allah ya gani. An ce tsakaninsa da Shehu Tijjani mutum 5 ne, shi kuma tsakaninsa zuwa ga Annabi ko mutum 31 ne.
Mun sha kunna shi a nan wajen.
Kenan ya ce to aka kalla a taimaka mana dan kwana biyu nan mana. Ya ce babu laifi, dan shi janibi jayayya da manya kwata kwata, in dai ba abin ya saba Allah. In ko abin saba Allah za ka yi mamaki, wallahi ba wani babba. Wallahi idan babba ya saba wa Allah ya zo ya nemi ya sa shi jani, yanda zai sauko da shi za ka yi mamaki, fusgo shi zai ba maganin lallabawa. Amma idan abu bai saba wa Allah ba, a hankali za ka ɗauka yadda zai tawadu'u da ladabi da. Amma idan aka taɓa Allah, ha, in ya ɗago abin bai kyau. Shi ke ne ce babu laifi. Kenan Maulana ya sati, sarki bai koshi ba. Shakar kalla a taimaka mana ko da wata guda. To wata gudan nan fa da aka ce za a yi, a nan hankalin malamai ya tashi, rai ya ɓaci. Ka san malamai ba sa son kishiya saboda ɗan harkokin nan da ke shigowa aljihu. Kenan sai suka fara ganin kamar Maulana ma zai amshi wannan abin da suke amsan. Kenan suka yi.
Aga malamin duk da ba na Allah ba shine bai san kishiya. Mu yanzu ba fata muke ba a ta samun yan uwan da za su taya mu akan harkar da a wannan. Saboda haka duk wani malami da yake jin a ransa cewa bai kamata wani zuhuri ba a wajen karantar, wato ya bincika, yana da matsala ne. Allah ya kiyaye.
Ta kai suka. Na taba jin shi Hassan Limar radiyallahu anhu wani ƙasar da su yake cewa wasiƙu da aka dinga aiko wa sarki na zagin Maulana, in aka tara za a iya yin littattafai mujalladai masu zagi iri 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 iri, a ce kaza ne, a ce kaza ne shi, a ce kaza ne shi. Sai sarki ya damu, shi dai yana son Maulana, ga malaman gari ba sa son shi, shi kuma ba zai iya ya faɗa da malaman gari ba akan bako ko bakon mutum.
Ba su da wata magana, maulana, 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 ita kenan fa maganan jama'a. Maulana, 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 ita kenan magana fa. Eh.
Ya yana ta tunani ya za a yi, shi dai ba zai iya sallama Shehu ba, kuma ga to Allah ka san shi ke haɗa faɗa kuma shi ke rabawa. Duk inda ka ga rigima ta kaure, Allah ne ya haɗa ta. In kuma za a raba ta, za ka ga yadda zai yi ha.
Saboda haka duk inda ka ga rigima, Allah ne ke haɗa ta. Kaga wannan ko ladabi babu wajen magana tare da Allah subhanahu wa ta'ala, tare da cewa mun san asasan kowane irin abu Allah ke kaddara shi, amma duk abin da yake yana da alaƙa da ladabi mara kyau ba a jingina ma Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa za mu ga a suratul Shu'ara'i Annabi Ibrahim mai ifaɗa lokacin da izo yana magana da mutanensa, yana ce musu fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin, abin da kuke bautawa makiya ne gare ni sai Allah ubangijin talakai. Yace allazi khalaqani, wanda ya halicce ni, sannan shi yake ainihin wato shiryar da ni. Har ya zo inda ya ce wallazi huwa yut'imuni wa yaski, wanda yake ciyar da ni, shayar da ni. Sai ya ce wa idza maridtu, tare da an san rashin lafiya Allah ne ke sa ma ɗan adam rashin lafiya, amma saboda ladabi ga Allah bai ce wa idza amara da ni ba. Amma warkan wanda yake abu ne mai kyau sai ya ce fa huwa yashfi, Allah ne ke warkar da ni. Shi yasa za mu ga a suratul Isra'i yayin da yake rikici abu ne wanda yake ba shi da kyau, Allah Maɗaukakin sarki kai tsaye da ya tashi a wannan matsayin ga yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya mu'amalanci abin. Allah cewa wa kulli ibadi ya qulu allati hiya ahsanu inna shaytana yanzagu bainahum. Ba haka Allah ya ce ba? Allah ya ce shedan ne ke hura wutar rigima tsakaninku. Kaga a wannan mawqifin abin da ya kamata ya ce, duk lokacin da kaga rigima ta kunnu to shedan ne ke kunna ta, amma warware matsalar rigimar tunda abu ne mai kyau sai ya jingina mawa, sai ya jingina ma Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Allah ya ce inna shaytana kana lil insani aduwwan mubina. Sannan muka sake tafiya suratu Yusuf, a ƙarshen ta za mu ga cewa abin da ya faru kenan da Annabi Yusuf da ƴan uwansa, da Allah madaukakin sarki ya ce wa rafa abwahi alal arshi wa karru lahu sujjada wa qala ya abati hadha ta'wil ru'yaya min qablu qad ja'alaha rabbi haqqan. Sai ya ce wa qad ahsana bi id akhrajani min as-sijn wa ja'a bikum min al-badwi min ba'di an nazaga ash-shaytanu bayni wa bayna ikhwati. Bayan shaytan ya sa rigima tsakanina da ƴan uwana. Inna rabbi latifun lima yasha innahu huwal alimul Hakim. Wannan shine abin da ya kamata ya faɗa.
To, duk da bai riga ya gama bayani akan Maulana Maulana ba, kuma ga Malam Ali yana nuna lokaci yayi, bari mu karasa littafi. Halka ta gaba za mu ji karashin abin da ya faɗa. Sannan akwai wani shi ma zai zo ya ta bayani akan Maulana Maulana Shehu Ibrahim. To shine malam, bari ma mu tsaya nan, a halka ta gaba sai mu ainihin wato karasa. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Abinda muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, wanda kuma muka yi kuskure, Allah maɗaukakin sarki ka yafe mana. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.